Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Masu tambaya, don Allah, don girman Allah malam, maganin ciwon kunne. Maganin ciwon kunne an sha ba da shi. Kullum nakan faɗi wannan maganan saboda yanayi. Akwai wanda yau suka fara gani, akwai kuma waɗanda ma su ba su taɓa gani ba. So kafin nan ku san cewa shi ciwon kunne akwai su da dama. Akwai ciwon kunne mai kuɗa, akwai mai fitar da farin ruwa, akwai mai zugi, akwai mai magana, akwai mara magana. Waɗannan kashe-kashe na ciwon kunne, akwai wanda sanyi ne amosani yake kawo su, wanda duk mutumin da yake da irin wannan, a duk lokacin da ya maganin sanyi na sha, insha Allahu rabbi zai tafi. Ta inda za ku gane wannan shine ciwon kunnen za ku ji yana ƙaiƙayi. Mutum ya dingi sa abu yana ƙwaƙula, yana ƙwaƙula, har ya je ya ƙwaƙulo maƙwaƙulo mato, Allah ya sauwaƙe. Za ka ji idon shi yana ƙaiƙayi. Duk mai wannan za ka ga idon shi na ƙaiƙayi, kunnen shi na ƙaiƙayi, kansa yana ƙaiƙayi. Idan tafiya ta yi tafiya shine za ka ga haƙoransa suna fitar da jini wajen brush ko wani abu makamancin haka. Sannan akwai ciwon kunne wanda ka za mu iya kiran shi ya tashi daga wannan ɓangaren ya zama kansa, wanda za ka ga ruwa yana gudana yana fitowa, wani magunyar ruwa yana fitowa, ko kuma duka kunnen guda biyu ya riƙa wari da sauransu. To wannan za a iya ce an laƙanta shi da ya wuce gona da iri, ya fara zama kansa. Sannan akwai ciwon kunne wanda wani abu ne yake shiga, wani baƙo yake samu a cikin kunnen, ko tsinke ko ƙwaro ko wani abu ya shiga ciki, a yi ta fama. So waɗannan abubuwa da na lissafa gaba ɗaya, ko wancan ɗin ne na farko, ko na biyun ne, ko na tsakiyar ne, mutum ya juri amfani da waɗannan abubuwa da zan faɗa guda biyu, in Allah ya yarda ko ma wani irin ciwon kunne ne, in Allah ya yarda za a samu waraka. Amma akan ɗauki mataki na tsawon wata ɗaya, kwana 30 ana amfani da wannan. Idan har aka yi kwana 30 ana amfani da wannan abubuwan da zan faɗa babu canji kwata-kwata, babu alamar sauƙi, to sai a garzaya ga wato likitan kunne, a je a duba a ga abin da ya kamata a yi. Abubuwa ne na faɗa guda biyu haka. Za ka iya fara ɗayan, idan aka ɗauki sati 2 ka ji sakamakon abin, sai ka canza ɗayan. Na farko shine na ce zogale, ɗanyen zogale, idan ba zai in zai dai ba zai yi wuya ba, to shi ake so a samu, sai a ɗan daddaka shi, a kwaɓa shi, sai a riƙa ɗigawa a kunnen dama in za a kwanta, a ɗiga a kunnen hagu. Ko da ɗaya ne kunnen yake ciwo, duka za a ɗiga. Na farko kenan, idan za a kwanta ake ɗigawa. So sai ka samu tsawon sati 2 kamar yadda na faɗa, sai a ji yaya ciwon kunnen yake, yaya zugin shi, yaya fitar ruwan shi, yaya kuɗar shi, ya ragu ko ya ƙaru. So idan aka yi wannan, sai kuma a zo a yi amfani da olive oil, man zaitun. Man zaitun yana ɗaya daga cikin abin da yake wanko dattin kunne ko ma wani iri. To shi ma sai a samu auduga, sai a riƙa ɗan a riƙa ɗigawa kamar yadda ake ɗiga yani maganin ciwon kunne wanda muka sani. Za a ɗiga a wannan kunnen, za a ɗiga a wannan kunnen. Shi ma sai a ɗauki waɗannan tsawon satuttuka. A jaraba, tajariba ne, an jaraba kuma yayi yayi. Saboda haka kuma ku jaraba akan wannan matsayin. Kamar yadda na faɗa daga farko, idan ya zamanto an ɗauki wannan shahar wata ɗaya ana amfani da shi wannan abubuwan guda biyu, ɗanyen zogale da kuma olive oil, man zaitun, ba a samu canji ba ko misƙala zarratin, to sai a garzaya a tafi asibiti na likita wanda yake duba, yake sa mai dubaro dubarudu ya dubo abin da ke nan, wanda za a samu waraka cikin yardar Allah. Allah ya ba mu lafiya, Allah ya sa a gwada. Kai kuma da ke kuma, in kun gani kuka gwada aka ga yayi, to a sanar da al'umma annabi duk inda suke, su ma su gwada. Ina muku fata alkhairi. Ma'assalam.